اللهم احفظ شيخنا وبارك في عمره وحروف. أما بعد، فيقول المصنف رحمنا الله وإياه: قال حدثنا محمود بن آدم قال حدثنا سفيان عن عمرو سمع كريبا عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: بت عند خالتي ميمونة فرأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم قام من الليل إلى سقاء فأخذ منه ماء وتوضأ وضوءا خفيفا يقلله ويخففه. قال: فصنعت مثل الذي صنع عن شماله فحولني عن يمينه، ثم صلى ما شاء الله أن يصلي، ثم نام حتى نفخ، ثم أتاه المنادي فقام إلى الصلاة ولم يتوضأ. قال حدثنا محمد بن يحيى وأحمد بن يوسف قال حدثنا عبد الرزاق قال حدثنا سفيان عن سلمة بن كهيل عن كريب عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: بت عند خالتي ميمونة بنت الحارث، فقام النبي صلى الله عليه وسلم من الليل يصلي، ثم اضطجع فنام حتى نفخ. قال: ثم جاءه بلال فآذنه بالصلاة فقام فصلى ولم يتوضأ.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Jami'ul Ikhlas da ke nan Sharaɗa a wannan gari na Kano, a wannan yammaci na Lahadi. Yau muna 27 ga watan Al-Muharram, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1448, wanda kuma ya zo daidai da 12 ga watan bakwai shekarar miladiya ta 2026. A wannan majalisi na mako-mako wanda muke karatu a cikin wannan littafi mai suna Al-Muntaka na Abdullahi ibn Ali ibn Jarud, wanda muka kira da Al-Manhal at-Tayyib al-Mawrud bi sharhi Muntaqa ibn al-Jarud. Wannan kuma shine darasinmu na 11 a wannan littafi, inda za mu tashi kan hadisi na 10. Malam ya ce haddathana Mahmud ibn Adam qala haddathana Sufyan an Amr annahu sami'a Qurayban an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala bittu inda khalati Maimuna فرأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم قام من الليل إلى سقاء فأخذ منه ماء فتوضأ وضوءا خفيفا يقلله ويخففه. قال: فصنعت مثل الذي صنع، فقمت عن شماله فحولني عن يمينه، ثم صلى ما شاء الله أن يصلي، ثم نام حتى نفخ، ثم أتاه المنادي فقام إلى الصلاة ولم يتوضأ. ما ليش حدثنا محمود بن آدم، محمود بن آدم يا بام حديثي قال شيكم يتي حدثنا سفيان، سفيان يا بام حديثي أنا عمرو شيكم لقى عمرو أنه سمع كريبا، عمرو ياج كريب شيكم عن ابن عباس يا رويت لقى ابن عباس رضي الله عنهما قال عبد الله بن عباس الله يرد سو شي ما يفنسا yace bittu inda khalati Maimuna, na kwana a wajen innata Maimuna, fara'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qama min al-layli ila siqa, sai naga Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin dare ya tashi zuwa ga wato mazubin ruwansa, wato salkarsa ta ruwa, fa akhadha minhu ma'an, ya ebi ruwa daga wannan salkar, fatawadda'a wudu'an khafifan, sai ya alwala mai wato mai sauƙi, yuqalliluhu wa yukhaffifuhu, shi mai ruwayar yana karanta yadda aka yi alwalar yana kuma sassauta ta. Qala fa sana'tu mithla alladhi sana'a. Abdullahi dan Abbas ya ce sai na yi irin yadda yayi, fa qumtu an shimalihi, sai na zo na tsaya a hagunsa, fa hawwalani an yaminihi, sai ya juyar da ni zuwa damansa.
Thumma salla ma sha Allahu an yusalliya, sannan sai ya sallaci abin da Allah ya hore masa ya sallata. Thumma nama, sannan ya kwanta ya bacci, hatta nafakha, har na ji minsharin baccinsa. Thumma atal munadi, sannan mai kiran sallah ya zo, faqama ila salati, sai annabi ya tashi zuwa sallah, walam yatawadda, bai sake alwala ba. Ibn al-Jarud ya ce haddathana Mahmud ibn Adam. Mahmud ibn Adam ya ba mu hadisi. Mahmud ibn Adam ya gabata, shine al-Marwazi, yana daga cikin malamai Ibn al-Jarud. Ibn Adi, salam. Ibn Adi a cikin littafinsa Mashayikh al-Imam al-Bukhari ya ambace shi cikin malaman Imam al-Bukhari. Ya rasu hijira tana 258. Shi kuma ya ce haddathana Sufyan. Shi Mahmud ibn Adam ya ce ya ji hadisi daga Sufyan, shi ma ya gabata, Sufyan ibn Uyayna Abu Muhammad al-Kufi thumma al-Makki, babban malami ne, ɗaya daga cikin manyan malaman hadisi sanannu. Ya rasu shekarar hijira tana 198. Ana Amr, shi kuma ya ji daga Amr. Amr shine Amr ibn Dinar, Amr ibn Dinar al-Athram al-Jumahi, mutumin Makka ne. Al-Jumahi maulahum Abu Muhammad, mutumin Makka ne, kuma yana ɗaya cikin manyan amintattun malaman hadisi a Makka. Amr ibn Dinar yana ɗaya daga cikin manyan malaman hadisi a Makka. Yana daga cikin malaman da Sufyan ibn Uyayna ya zauna da su tun yana ƙarami. Tun yana ƙarami yake zama a majalisin Amr ibn Dinar, saboda haka ya zama cikin fitattun ɗalibansa. Kuma yana cewa in ya ba da hadisi wani lokaci daga malaminsa Amr, yake cewa haddathana Amr ibn Dinar wa kana thiqatan thiqa. Amr ibn Dinar ya ba mu hadisi kuma ya tabbata malami ne amintacce amintacce. Yake cewa hadithun asma'uhu min Amr ibn Dinar ahabbu ilayya min an asma'ahu 20 marratan an ghayrihi. In ji hadisi ɗaya, in ji hadisi ɗaya a wajen wato Amr bin Dinar ya fi in ji hadisai 20 a wurin waninsa. Wato hadisinsa ɗaya ya fi min hadisai 20 da zan ji shi daga wani malami. Wanda yana nuna maka irin yadda ya amince da wannan malami da kuma yadda ya amfana da shi ƙwarai da gaske. Yana cewa wa kana thiqatan thabtan kathir alhadith, mutum ne amintacce ƙwarai da gaske, sannan kuma mai yawan hadisai ne, saduqan aliman, mutum ne mai yawan gaskiya, mutum ne wanda yake malami. Wa kana mufti ahli Makkah fi zamanihi, wa kana mufti ahli Makkah fi zamanihi, a zamaninsa shine yake wa mutanen Makka fatawa. Ya rasu shekara ta 125 ko da shida, tana yiwa ƙarshen ta 125, farkon shekara ta 126. Malaman hadisi duka al-ashabu sitta gaba ɗaya sun yi ijma'i akan fitar da hadisinsa. Annahu sami'a Quraiban, za ku ga a littafin ba a rubuta annahu ɗin ba, amma a ƙa'idar karanta isnadi za ka faɗe ta. Ana shafe ta a rubutu amma ana faɗar ta a baki. An gane ko? Wajen karanta isnadi akan bambance tsakanin wanda yake ɗan shigogo shigogo, wanda yake yi wa abin hawan ƙawara, wanda yawa yake wa harkar hadisi hawan feda, da kuma wanda yake ya karanci abin a gurin malami. Tun daga wajen karanta isnadi zaka gano shi. Saboda haka akwai wasu abubuwan da ko dai a rubuta su a taƙaice, amma kai mai karatu in ka zo ba za ka takaita su ba. Daga mutum ya takaita to ka san wannan kawai shi shigi ne ya shigo da shi, karambani ne. In ka ji mutum yana na fulan na kaza na, to wanda bai sa abin da yake, ko ana ko abana, duk wannan ana takaita su, amma in an tashi a karance a wajen rubutu, saboda a takaita rubutun sai a takaita su don kada a ɗau lokaci ana rubutawa. Amma aka zo karantawa To sai a karanta su cikakke. To akwai abin da yake mahzufun ne khattan lakin malfuzun ne nutqan, ana goge shi a rubuce amma aka tashi a firici ana faɗarsa, kamar wannan annahu din. Kaga an Amr ibn Dinar ko an Amr annahu sami'a. To Amr bin Dinar ya ji hadisin daga Quraib. Quraib shine Quraib ibn Abi Muslim al-Hashimi. Al-Hashimi maulahum. Maula ne yake, wato intaccen bawa ne na Abdullahi dan Abbas radiyallahu ta'ala anhu, mutumin Madina ne kuma amintaccen malamin hadisi ne. Ya riski Sayyidina Uthman, ya riski Sayyidina Uthman, ya yi ruwaya daga maulansa Abdullahi dan Abbas, ya yi ruwaya daga mahaifiyar Abdullahi dan Abbas Ummul Fadl, ya yi ruwaya daga ‘yar uwarta Maimuna, wacce Ibn Abbas ya kwana a gidanta, Maimuna bint al-Harith al-Hilaliyya. Sannan yana da ruwaya daga Aisha radiyallahu ta'ala anha, yana da ruwaya daga Ummu Salama da Ummu Hani da sahabbai da dama. Ibn Sa'ad yana cewa kana thiqatan hasan al-hadith, tun ne amintacce, hadisin sa mai kyau. Ya mutu a Madina shekarar hijira tana 98. Ya rasu a Madina shekarar hijira tana 98 a ƙarshen halifancin Suleiman ibn Abdul Malik, kuma duka malaman nan na hadisai guda shida sun rawaito hadisinsa. Ya tattara ilimin Ibn Abbas da dama, yana daga cikin wanda suka tara ilimin Ibn Abbas. Musa ibn Uqba, ɗaya daga cikin malamai na Madina, yana cewa Quraib ya zo ya aje tarin littattafai na Abdullahi ɗan Abbas a wajenmu, zai yi kayan raƙumi. Himla ba'ir ko idla ba'ir, zai yi kayan raƙumi. Ya aje shi a wajenmu. Ɗan Abdullahi ɗan Abbas, Ali ibn Abdullah ibn Abbas, yakan aiko idan yana son wani daga cikin littattafan a aika masa. Quraib yakan ɗauki littafin yayi kwafi, sai aje kwafin, sai aika masa wannan littafin. Saboda haka kaga shi hadisi kenan tun a zamanin sahabbai sun kula wajen rubuta shi, ba kamar yadda 'yan ciranin addini mustashriqun da 'yan koransu suke cewa ai shi hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ma ba a kula da rubuta shi ba, sai bayan abubuwa sun caɓe, sun lalace, an yi ƙarerai da an ciccusa a cikinsa, sannan aka yi fargajaji, sannan aka dawo aka fara rubuta shi bayan wajen shekara 100, 200 sun wuce. To waɗannan duka bayanai suna ƙaryata wannan magana. Magana ce ta jahilai da ba san me suke faɗa ba. Abdullahi ɗan Abbas ya rubuta hadisai a zamaninsa, kuma tattafan da ya tattara na hadisansa su ne suka kasance a wajen maulansa Kurai. Musa ibn Uqba yake cewa himla ba'ir, haka yazo aje shi a wajen mu, kuma duk sanda dan Abdullahi dan Abbas yake son ɗaya daga cikin littafan hadisan yakan aika shi, kuma in zai bashi ba zai bashi original din ba, zai bashi original din ya zauna ba ya da komai ba, sai ya kwafa, sai zan to yana da kwafi a wajensa. To wannan yana daga cikin hadisan da ya ji daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu ta'ala anhu. Abdullahi dan Abbas shine Abdullahi ibn Abbas ibn Abdul Muttalib Abu al-Abbas al-Hashimi. Dan baffan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, mutumin Makka ne, dan baffan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda ya rabauta da addu'ar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Annabi ya masa addu'a, Allahumma faqihu fid din wa 'allimhu al-kitab. Ko wa 'allimhu at-ta'wil. Allah ka bashi ilimin addini kuma ka sanar da shi Alqur'ani. Don haka wannan addu'a kuma Allah ya karɓa, ya zanto ya samu albarkar addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya zanto yana daga cikin manyan masana Alqur'ani duk da ƙarancin shekarunsa a lokacin, amma yana daga cikin masana Alqur'ani. Daga har Abdullahi ibn Mas'ud, wanda yana daga cikin makaranta Alqur'ani, yana cewa ni'ma turjuman Alqur'an Ibn Abbas, ce madalla da mai fassara Alqur'ani shine Abdullahi dan Abbas. Ibn Mas'ud ya yabi Abdullahi dan Abbas da irin wannan yabo, yana nuna maka irin mataki ko martaba da Abdullahi dan Abbas ya kai a fagen sana Alqur'ani. Saboda Ibn Mas'ud, wato in ana maganar harkar Alqur'ani a cikin sahabbai, to Ibn Mas'ud suna ciki, suna na gaba gaba. Shine mai cewa da ya sani yau a duniya akwai wanda ya san wani abu na tafsirin Alqur'ani da bai sani ba, To da duk inda yake ya ci ɗamara, ya bigi ya abin ɗinsa, ya ɗora abin hau abin, ya ɗauki abin hawansa, ya je ya same shi. Sai na niki gari duk inda yake a duniya na same shi. Wanda yake nuna cewa a lokacinsa kusan ba wani abin da za a zo ana faɗa dangane da Alƙur'ani wanda bai taɓa ji ba ko bai san da shi ba. To da wannan matsayin nasa ya zanto kuma yana yaban Abdullahi dan Abbas da cewa ni'mat turjuman alquran Ibn Abbas, madalla da masanin fassara Alqur'ani shine Abdullahi dan Abbas. Wannan yana nan cikin littafin Al-Fasawi, Al-Ma'rifatu wat Tarikh na Fasawi. Almajirinsa Mujahid ibn Jabr, shi ma kun san yadda ya zanto wani shakundum ne a cikin harkar tafsirin Alqur'ani. Da Ibn Mujahid da Ikrima da Sa'id ibn Jubair, waɗannan manyan almajirai ne na Abdullahi ɗan Abbas, wanda su ne suka yi dakon ilimin Abdullahi ɗan Abbas, musamman wanda yake da alaƙa da tafsirin Alƙur'ani. A cikin duka makarantar ɗan Abbas da ya kafa a Makka bayan baro Basra da ya yi, makarantarsa da ya kafa a Makka, to almajiran da suka fi kowaɗanne fice a harkar sanin Alƙur'ani da tafsirinsa su ne waɗannan guda uku. Sai na hudunsu shine Ata ibn Abi Rabah. To shi Mujahid yana daga ciki. To shine yake cewa Ibnu Abbas kana yusamma al-bahr min kathrati ilmihi. Saboda yawan ilimin Abdullahi dan Abbas ana masa laƙabi da al-bahr, wato teku, ana masa laƙabi da tekun ilimi, duk da ƙarancin shekarunsa a lokacin. Wannan shi ma yana cikin littafin al-Ma'rifatu wat Tarikh na al-Fasawi. Lokacin da Abdullahi ɗan Abbas ya mutu, Muhammad ibn al-Hanafiya, Muhammad ibn Ali ibn Abi Talib, ɗan gidan Sayyidina Ali, yake cewa al-yawma mata rabbani hadhihi al-umma. Bayan ya rasu, to ɗaya daga cikin malamai na Allah na wannan al'umma ya rasu. Ya kira shi da rabbani. Da Allah ce walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tu'allimuna al-kitab wa bima kuntum tadrusun. Ce to ɗaya daga cikin rabbaniyai na wannan al'umma yau Allah ya yi masa rasuwa. Yana nan cikin fada'ilus sahaba na Imam Ahmad ibn Hanbal. Almajirinsa Sa'id ibn Jubair yana masa laƙabi da Habrul Arab. Habrul Arab, habr shine babban malami, jami'in sa ahbar. Ce Habrul Arab wato babban malamin Larabawa, kamar yadda yake cikin Sahih Bukhari ya ambaci wannan. Lokacin da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya rasu, bai wuce shekara 13 ba. Bai wuce shekara 13 ba. Amma yana daga cikin waɗanda suka fi kowa yawan hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wataƙila wani ya ce yaya za a yi a ce shekararsa 13 bayan lokacin da manzo Allah yake barin duniya, amma ya fi kowa ko yana cikin waɗanda suka fi kowa yawan hadisan daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, kamar yadda yake cikin tabaqat na Ibn Sa'ad, Abdullahi dan Abbas sai ya shiga bibiyar manyan sahabbai, musamman al-Ansar, har gidajensu yana zuwa ya ji irin abin da suka ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da suke tare da shi. Yakan je ƙofar gidan ɗaya daga cikin manyan sahabbai ya jira shi har ya fito. Wani lokaci ma idan bai fito da wuri ba har yakan yi fulo da ƙasa, har ya yi fulo da ƙasa ya kwanta saboda gajiya. Wannan sahabi idan ya fito ya ce yaya dan baffan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama zaka zauna kana jira ba za ka yi mana gana mun fito ba? Ya ce ba a yi wa ilimi haka, ilimi ana girmama shi, saboda haka zan jira har sai ka fito. To haka ya dinga bin su, yana musu ladabi, yana musu hidima. Idan Zaid ibn Thabit ko Ubay ibn Ka'ab idan suka zo za su hau abin hawansu, shi yake riƙe musu likkafa. Har suna kwabarsa suna cewa kana dan ma'aiki, abin nan dan baffan ma'aiki, wato ka fito daga irin gida mai daraja irin wannan kuma ka ce za ka yi. Sai yake cewa haka za umirna an naf'ala bi kubara'ina, haka aka umarce mu mu riƙa yi wa manyan mu, to mu girmama manyan mu. To da wannan ladabi da saukar da kai yasa ya tara ilimin da ya tara. A lokacin da ya zo zai fara abin nan, akwai abokinsa da suke tare, ya ce da shi ka zo mu tafi mu nemi ilimi a wajen manyan sahabbai. Sai ya ce da Allah can, kai yanzu kana ganin har Za a zo lokacin da za a riƙa buƙatar wata fatawarka ko wani iliminka, ga manyan sahabbai na. Ma'ana kai ko ka ma yi ilimin a banza, ba za ka yi trending ba. Shi kenan ya watsar da shi, don ba wai trending yake so yi ba, shi ilimin yake so. Ya dinga bin su kamar yadda na muku bayani, yana neman karatu a wajensu ɗaya bayan ɗaya. Ya ce sai gashi daga baya waɗannan manya sun tafi, sai shi kuma ya saura. Saboda haka sai gashi ana cincirundo a kansa. Wata rana ya zo wucewa shi wannan abokin nasa, sai ga an yi ana cincirundo a kan wani, kowa yana son ya haɗu ya samu ganinsa, ya masa tambaya ko ya ji wani nasiha daga bakinsa. Ya leƙa, ya leƙa, ya leƙa, sai ga Ibnu Abbas ne. Ce kai matashi na ashe kafi na hankali, kafi na hankali. Ya rasu shekara ta 68. Kaga yayi tunda daman baya da shekaru sosai lokacin da Annabi ya yi wafati, kaga yayi tsawon rai bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wace da shekara 10, kaga yayi da shekara 58 bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga ilimin sa zai yadu, ilimin da ya tara kuma zai yadu saboda dadewa da yayi yana karantarwa. Lokacin da ya baro Basra, ya zauna a Basra lokacin Sayyidina Ali, ya lokacin Sayyidina Umar, lokacin Sayyidina Usman ya bashi matsayi a Basra. Daga baya ya baro Basra, ya dawo abin nan, ya dawo Makka ya zauna. To a lokacin ne ya assasa makarantarsa da ya assasa ta ilimin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. A Musnad Baqi ibn Makhlad, da shine mafi girman kundin littafin hadisi da aka tattara hadisan sahabbai a ciki, yana da hadisi 1660. Yana da hadisi 1660. To wannan hadisi kamar yadda kuka gani hadisi ne sahihi. Na'am. Hadisi ne sahihi ko muttafaqun alaihi. Bukhari ya ruwaito shi a wurare daban-daban. Bukhari ya ta maimaita shi a cikin littafinsa wajen guri 16. Wajen guri 16 ya ruwaito, ya ambaci hadisin a cikin littafinsa. Haka nan Muslim ya ruwaito shi, haka nan Abu Dawud, haka nan Nasa'i, haka nan Tirmizi, haka nan Ibn Majah, haka nan Imam Ahmad ya fitar da shi a wurare daban-daban. Hadisi ne wanda yake tattare da abubuwa da yawa, inda mutum zai bi tattara turuq ɗin hadisan, ya tattara lafazin hadisan, to zai fita da fawaid masu yawa a cikin hadisi. Yake cewa bittu inda khalati Maimuna, na kwana a wajen innata Maimuna. Maimuna ita ce ummul mu'minin, Maimunatu bintul Harith ibn Hazan ko ibn Hazn ibn Bujair al-Hilaliyya al-Amiriyya. Tana daga cikin matan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Akwai ruwayar da ta zo cewa ismuha Barra. Akwai ruwaya a cikin al-Adab al-Mufrad da Musnad at-Tayalisi cewa sunanta da farko Barra, Annabi ya canza mata zuwa Maimuna, amma wannan hadisin bai inganta ba. Hadisin bai inganta ba. Za sunanta da amman Maimuna. A da kafin ta aure Annabi sallallahu alaihi wasallama ta fara auren wani da ake kira Mas'ud ibn Amr al-Thaqafi tun a jahiliya. Sannan suka rabu, sannan sai ta auri wani Abu Ruhum ibn Abdul Uzza, shi kuma ya rasu. To bayan rasuwarsa ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta a shekara ta 7, lokacin da ya fita umara, umara ta Umratul Qadiyya, umarar da zai sake ramawa bayan abin nan sun hana shi shiga shi sai shekara mai zuwa. To a wannan lokacin a cikin Zulqa'ida ya aure ta a wani guri da ake kira Saraf, tsakanin wurin da Makka wajen kimanin mil 10 ne. Ta rasu a shekara ta 51 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma an binne ta a nan gurin da Annabi ya aure ta. Wurin da Annabi ya aure ta ya tare da ita, a nan kuma aka binne ta. Ita ce ‘yar uwar Ummul Fadl. Ummul Fadl ita ce matar Al-Abbas ibn Abdul Muttalib, mahaifiyar Abdullahi ɗan Abbas. To ‘yar uwarta ce, sun haɗa uba ɗaya. Sun haɗa uba ɗaya, shi yasa ce ibtu inta khalati Maimuna. Ce na kwana a wajen khalata, wato innata, saboda ‘yar uwar mahaifiyarsa ce, ubansu ɗaya. Sannan har ila yau sun haɗa uwa ɗaya da Asma'u bintu Umais. Asma'u bintu Umais Wadda Sayyidina Abubakar ya aura, bayansa Sayyidina Ali ya aure ta. An ce bayan ta Annabi sallallahu alaihi wasallam bai koma yin wani aure ba, ita ce kamar matarsa ta ƙarshe da ya aura a duniya. Har kuma Allah subhanahu wataala ya ce da shi la yahillu laka nisa'u min ba'du wala an tatabaddala bihinna min azwajin walau a'jabaka husnuhunna illa ma malakat yaminuk. Bayan ta Allah ya rufe ƙofa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai halatta ya sake yin wani aure ba. Saboda haka daga ita ba a sake mata wata kishiya ba. Ta ruwaici hadisai ko an ruwaito hadisanta daga Annabi sallallahu alaihi wasallama guda 46, hadisai guda 46. Imam al-Bukhari da Muslim sun ittifaki akan hadisai bakwai. Imam al-Bukhari ya kadaita da hadisi ɗaya, Muslim ya kadaita da hadisai guda biyar, dukkan su na Maimuna bint al-Harith. To shine Abdullahi dan Abbas yake cewa na kwana a gidanta. Na kwana a gidanta. Kun san mata Annabi sallallahu alaihi wasallam kowace tana da gidanta na kanta. Ba wai gida ɗaya suke ɗaki ɗaki ba, a'a, kowace da gidanta. Saboda haka ya je gidan innarsa sai ya kwana a can. Yace fara'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qama min al-layli ila siqa. Sai na ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tashi da daddare zuwa mazubin ruwa. Mazubin ruwansa shine abin nan salka ce da take rataye, kamar yadda ya zo a wata ruwayar ta Bukhari da Muslim yake cewa ila shannin mu'allaqa, ila shannin mu'allaqa. Tashi zuwa ga shan ita ce alqirba, ko ruwayar da ta zo ma da ambatan qirba din ita ce salka da Annabi yake rataye ta a ɗakin sa, ya buƙaci ruwa ya karkato ta ya ebi ruwa na sha zai, in alwala zai dai zai amfani da shi. Wannan salkar koyaushe tana ɗakin sa, haka yake amfani da ita a wannan lokacin. To sai yake cewa fara'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qama min al-layli ila siqa. A wata ruwayar a cikin Sahih Bukhari sai yake cewa kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam indaha fi lailatiha. A daren Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ɗakinta, yana gidanta. Fasallan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam al-isha'a, sai Annabi ya fita masallaci ya sallaci isha'i tare da sahabbansa. Thumma jaa ila manzilihi fa salla arba'a raka'atin, sannan ya dawo gida yayi raka'o'i huɗu. To shine bayan yayi ya kwanta sai abin da ya ce fa qultu, sai na ce la anzuranna ila salati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yau sai na ga irin sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka Abdullahi dan Abbas ya ci buri. A wani lafazin Abdullahi dan Abbas ya ce da ya dawo fatahaddatha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma'a ahlihi sa'a. Nabi ya dan yi hira da iyalansa na wani dan lokaci. Wanda yake nuna cewa hadisin da yayi magana akan cewa ba hira bayan sallar isha'i, to ana togace hira da iyali ko hira da baƙo ko kuma matafi. Imam Ahmad yana cewa la samara illa li musallin aw musafirin. Babu hira bayan abin nan sai ga wanda yake zai tashi yayi sallah ne ko kuma wanda yake musafir ne, matafi ne. Haka nan ya halatta mutum yayi hira da baƙinsa idan akwai baƙi da yayi, ya ɗebe masa kewa ko da ko bayan isha'i ne. To saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam sai dan yayi hira da iyalansa sa'atan na wani lokaci. A wata ruwayar sai ya ce faqama an-nabi sallallahu alaihi wasallam fa ata hajatahu fa ghasala wajhahu wa yadayhi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya je biya buƙatarsa, ya wanke hannayensa, ya wanke fuskarsa da hannayensa. A ruwayar Bazzar ya ce sai na ce la anamu al-lailata hatta anzura ma yasna'u Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi dan Abbas ya ce a daren nan sai yayi wannan alwashi, a daren nan ba zan yi bacci ba sai na ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi na ibada a wannan daren. A wajen Muslim, a ruwayar Muslim sai yake cewa fa qultu li Maimuna, sai na gaya wa ita innata Maimuna, nace idza qama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa ayqidhini, idan kaga Annabi ya tashi zai yi sallah to ki farkar da ni. Wato da farko ya faɗi cewa zai tsaya sai ya ga sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba zai yi bacci ba, kamar yadda yake a ruwayar Bazzar, la anamu hatta la anamu al-layla hatta anzura ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ko ma yasna'u Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Da farko yayi wannan, to sai ji tsoron akwai yiwuwar bacci ya ɗauke shi bai sani ba. Duk da ya ci burin ba zai yi bacci ba sai ya ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi a daren nan, sai ya ji tsoron kada bacci ya ɗauke shi in yana zaune sannan bacci zai tafi da shi ma bai sani ba. To saboda haka sai ya bar wasiya ga Maimuna cewa ko da yayi bacci to ta tashe shi. Amma shi a niyyarsa ba zai baccin ba, amma in baccin ma ya sace shi, yayi bacci bai sani ba, to ita ta tashe shi. Da wannan burin ya kwanta. A wata ruwayar Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya tashi sai yake cewa istayqadha al-ghulam, sai yake tambaye yaron nan ko ya farka? Dan shi Annabi sallallahu alaihi wasallam a tsammanin sa bacci yake. Saboda haka kaga ya nuna cewa shi Abdullahi dan Abbas a lokacin ya ɗan yi likimo haka, yayi lamo kamar mai bacci. Saboda haka Annabi ya fahimci kamar bacci yake, sai yake tambayar ta istayqadha al-ghulam, yaron ko ya farka? To ashe da mun ba a farke yin yake, bai ma yi baccin ba. Yana jiran ya ga yadda Annabi zai yi ibada a cikin wannan daren. Ka duba hirsinsa da kwaɗayinsa na ya ga ibadar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya samu abin koyi duk da ƙarancin shekarunsa. Ka duba shekarunsa nawa ne lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya, gaba ɗaya shekarunsa 13. Lokacin da aka aure abin da shekara ta 7 aka yi auren, tana yiwa shekara ta 7 ɗin ko a shekara 8. In ka lissafa za ga cewa shekarun nasa ba su wuce 11, 12 ba, ko ma 11 sanda yake wannan abu. Saboda haka gashi yaro ne ƙarami, amma kuma yana da hankali sosai, kuma sha'anin addini ya shiga zuciyarsa saboda tarbiyyar da ya taso ya samu, tarbiyyar da ya taso ya samu na Annabi sallallahu alaihi wa sallam. To shine sai ya ce fa akhadha minhu ma'an, Annabi ya je wannan salkar sai ya ebo ruwa daga cikin wannan salkar. Fatawadda'a wudu'an khafifan yuqalliluhu wa yukhaffifuhu, aw yuqalliluhu ar-rawi wa yukhaffifuhu. Sai Annabi ya yi alwala, amma ba alwala wacce take mai nauyi za a ce ko mai yawa ba, alwala ce wacce ya sassauta ta a ciki. Wannan at-taqlil da at-takhfif, malamai sun yi bayanin cewa at-taqlil ana nufin watakila ya karanta wato wanke hannunsa, ya karanta wanke hannunsa. Idan da yana yin uku uku, to yayi wanki ɗaya ma. Sannan wa yukhaffifuhu, bai zuba ruwa sosai a jikinsa ba, bai kwarara ruwa a jikinsa ba, wato yayi wanki ɗaya ɗaya ko ba tare da ya kwarara ruwa a jikinsa ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kasance yakan yi alwala da ɗan ruwa kaɗan, da ɗan ruwa kaɗan, baya wato kwararar da ruwa lokacin da yake alwala, ba kamar irin yadda muke alwala ba yanzu, musamman bayan famfuna, wani sai ya ƙure famfon ma saka kafin ya gama alwala ya zubar da wajen bokiti guda a alwala. Kaga in wannan zai yi wanka sai ya zubar da daram ɗaya. To Annabi ba abin da shi yasa ya zo a ruwayar Muslim yake cewa summa tawadda'a wudu'an hasanan bainal wudu'ain, sai alwala mai kyau wacce take tsakankanin alwala kala biyu. Wato suka ce bainal wudu'aini ay laysa fiha israfun wala taqtir, laysa fiha israfun wala taqtir, bai yi almubazzaranci da ruwa ba, kuma bai yi alwalar da wani wurinsa zai wani wuri zai rasa ruwa a jikinsa ba, wato bai yi wa gaɓoɓinsa ƙaurar ruwa ba, sannan kuma bai yi almubazzaranci da ruwa ya yi ta kwararar da shi a ƙasa ba. To shine shi Abdullahi ɗan Abbas sai ya sifanta alwalar da cewa alwala ce mai kyau, alwala ce mai kyau saboda babu kwararar da ruwa a ciki, sannan kowane wacce gaba ta samu abin da ya kamata ta samu. Shi yasa Ibnu Hajar ya tashi fassara wannan gabar sai yake cewa yahtamilu an yakuna qallala al-ma'a ma'a at-tathlith, tana yiwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da ruwa kaɗan, amma kuma ya wanke kowace gaba sau uku. Tana yiwa ya wanke kowace gaba sau uku, amma kuma ya yi ya abin nan, ya yi amfani da ruwa kaɗan. To akwai ruwayar da take cikin Muslim, ruwayar Makhrama ibn Sulaiman daga Quraib, tana ƙara ƙarfafar wannan ihtimalin da Ibn Hajar ya ambata, saboda a ciki yana cewa wata wadda'a wa asbagha alwudu'a wa lam yuhriq min alma'i illa qalila. Yayi alwala ya kuma cika alwalarsa. Asbagha alwudu, ya cika alwalarsa. Za ta ce asbagha alwudu, kaga kenan yayi yadda ya saba yi, ya wanke kowace gaba sau uku, shine isbaghul wudu. Sannan walam yuhriq min alma'i illa qalilan, bai zubar da ruwa ba sai dan kadan. Kaga wannan ihtimalin da Ibn Hajar ya ambata, wannan ruwaya za ta karfafe shi cewa yayi alwala cikakkiya amma ba tare da ya zubar da ruwa da yawa ba. Sannan akwai hadisi na Anas ibn Malik wanda na cikin sahihaini cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama kana yatawadda'u bil mud wa yaktasilu bis sa'i ila khamsati amdad. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana alwala da mudu ɗaya, mudu ɗaya cikin tafin hannu guda biyu na ruwa, sannan ya yi wanka da sa'i ɗaya, sa'i ɗaya zuwa abin nan mudu huɗu zuwa sa'i zuwa abin nan sa'i ɗaya zuwa mudu biyar, zuwa mudu biyar. To sannan ya ce kuma tana iya yiwuwa da ya ce yayi alwala mai kyau tsakankanin alwaloli guda biyu, ko kuma yayi ta ya taƙaita ta, tana yiwuwa ya zanto yayi alwalar ba tare da ya wanke gaɓoɓinsa sau uku uku ba, yayi sau ɗaya ɗaya. To amma ihtimalin farko yana da ƙarfi, amma ihtimali na biyu yafi ƙarfi sosai, yafi zama zahiri. Ce fasana'tu, Ibnu Abbas ya ce fasana'tu mithla alladhi sana'a, sai ni ma na yi irin yadda yayi. Wannan shine abin da daman yake so ya ga yaya Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi wasu abubuwa, shi ma ya kwaikwaye shi kamar yadda yayi. Kaga tun suna ƙanana ake koya musu koyi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, tun suna yara ƙanana suke ƙoƙarin koyan irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi musu, yake yin abubuwan sa na bautar Allah. Sai ya ce fasana'tu mithla alladhi sana, shi ma dai ibruwa yayi alwala ba tare da ya zubar da ruwa da yawa ba, ya cika alwalarsa amma ba tare da ya zubar da ruwa da yawa ba. A lafazin Bukhari ya ce fatawadda'tu nahwan mimma tawadda'a, sai na yi alwala kwatankwacin yadda ya alwala. Yace fa qumtu an shimalihi, sai na zo na tsaya, ya annabi ya yi kabbara kenan ya fara sallah, sallar dare, sai na zo na tsaya a hagunsa. Fa hawwalani an yaminihi, sai ya maida ni ɓangaren damansa. Wato duk wannan yana nuna maka cewa a lokacin Abdullahi dan Abbas koyo yake. Saboda haka bai san ina ya kamata a matsayin shi na mamu shi kadai ya tsaya gurin liman ba, sai ya tsaya a hagu. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya juyar da shi zuwa ɓangaren dama. A lafazin Imam al-Bukhari ya ce fa akhadha bi dhu'abati, wa fi lafzin fa akhadha bi ra'si faj'alani an yaminihi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kama abin nan tuliyar kaina, sai kama toliyata, sai ya kama ni, sai ya juyo da ni ta baya, sai ya dada ni damansa. Yace fa akhadha bi ra'si ay bi sha'ri ra'si, fa akhadha bi ra'si ay bi sha'ri ra'si, shine ya fassara shi a wani gurin da zu'abati toliya. Wannan yana nuna cewa idan da gashi, dan mutum yana da toliya, idan dan yana da gashi ba komai. Inda aka hana shi ne alqaza, a aske gashi a bar wata toliya guda ɗaya akai, wannan haramun ne. Amma in tare da gashin yana kansa, dan an yi wata toliya akai duk ba komai. An gane ko? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama bai tsawatar masa ba cewa ya aka bashi da toliya, da tun yana zuwa gidan ma zai sa a je a yanke masa ita.
To da Annabi ya tashi juya shi, sai kama toliyar kansa, sai ya juya shi. Da a wata ruwayar a wajen Muslim yake cewa fa akhadha bi yadi fa adarani an yamini. To ta yaya kama toliyarsa kuma ya kama hannunsa? Da ya kama toliyarsa ya juya shi baya, sai ya sa hannunsa, sai ya kamo hannunsa kuma sai ya da shi dama. An fahimci ko? Shi yasa za ga a wani ruwaya ya faɗi zu'abati, a wani ruwaya ya ce biyadi, a wani ruwaya ya ce adudi, ya kama dantse na. Dantse shine yadu, shine da diddai yadu ne. Saboda haka ya fassara maka a hannun nasa ina ya kama masa. Fa adarani min wara'i, sai ya juyo da ni ta bayansa. Saboda haka da ya kama toliyarsa ya juya shi can, sai ya kamo hannunsa kuma ta nan sai ya da shi, sai ka da shi gabansa, sai ya da shi damansa. Shi yasa ya zo a cikin ruwayar Bukhari a wani wuri ce fa akhadha bi yadi aw bi adudi wa qala bi yadi bi yadihi min wara'ihi faj'alani an yaminihi. Ya kama hannuna, ya kama dantsan hannuna, ya dawo da ni damansa. Haka kuma yake a ruwayar Musnad ta na Imam Ahmad. Sannan ce thumma salla ma sha Allahu an yusalliya. Da Annabi ya yi salla abin da Allah ya hore masa ya sallata a wannan daren. Wannan abin da ya faɗa a dunkule ya zo cikin sauran ruwayoyin a bayyane a cikin sahihaini, cikin ruwayar Bukhari da Muslim, ya ce thumma salla raka'ataini thumma raka'ataini thumma raka'ataini thumma raka'ataini thumma raka'ataini thumma raka'ataini thumma autara. Raka'ataini har yayi raka'a biyu yayi sallama, sannan ya sake raka'a biyu, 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 sannan ya wutiri. Biyu sau shida 12, sannan ya wutiri 13. Thumma kharaja fa salla subha, sannan daga nan asuba ta yi ya fita ya sallaci asuba. A wata ruwayar tasu ya ce fatatamat salatuhu 13 raka'a, sallarsa ta cika raka'o'i 13. Sallarsa ta cika raka'o'i 13. A cikin ruwayar Muwatta, a cikin Muwatta, amma ruwayar Muhammad ibn al-Hasan al-Shaybani, ba ruwayar Yahya al-Laythi ba, a ruwayar Muhammad ibn Hasan al-Shaybani sai ya ce fa salla raka'ataini thumma raka'ataini thumma raka'ataini sitta marrat. Fa salla raka'ataini thumma raka'ataini thumma raka'ataini sitta marrat. Yayi sallah raka'a biyu, ya sake raka'a biyu, ya sake raka'a biyu har sau shida. Kaga shine 13. A 12. Sune 12, sannan daga baya sai wutiri sai ta zama 13. A cikin kitabut tafsir cikin Sahih Bukhari akwai ruwayar da ya kawo ta Sharik ibn Abi Namir. Sharik ibn Abi Namir daga Quraib Maula Abdullahi ibn Abbas, daga Abdullahi dan Abbas, sai ya ce fasalla 11 raka. A ruwayar Sharik sai ya ce fasalla 11 raka. Wannan ruwayar ta saba ruwayar duk waɗanda suka ruwaito hadisin daga Quraib. Duk ba wanda ya faɗi ya ce abin da suke faɗa 13 ne. Saboda haka ruwayarsa wannan shadza ce, ruwaya ce shadza, ma'ana kuskure yayi. Ruwayoyinsu su ne za a gabatar da farko dai saboda su suka fi yawa, na biyu kuma su suka fi hadda, sun ma fi shi hadda saboda shi akwai ma 'yar magana kaɗan ba mai tsauri a kansa ba. Saboda haka ruwayarsa ruwaya ce shadza. Wannan hadisi na Abdullahi dan Abbas ba wai Quraib kaɗai ne ya ji shi ba, an ruwaito shi ta hanyoyi daban-daban, a ta cikin sahihai ya zo ta hanyoyin almajiran Abdullahi dan Abbas daban-daban. Wato da alama Abdullahi dan Abbas yana jin daɗin ba da wannan labarin, saboda yana ɗan ƙarami ga kuma abin da ya samu na ilimi daga Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya kwana a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Daga cikin waɗanda suka ruwaito shi akwai shi Quraib kamar yadda yake a nan, akwai Sa'id ibn Jubair ya ruwaito shi, akwai Ikrima Ibn Khalid shi ma ya ruwaito hadisin. Akwai ɗan Abdullahi ɗan Abbas, Ali ibn Abdullahi ibn Abbas, shi ma ya ruwaito shi daga mahaifinsa. Akwai Ata ibn Abi Rabah, shi ma ɗaya daga cikin manyan almajiran Ibn Abbas, shi ma ya ji hadisin daga wajensa. Akwai Abu Jamra Nasr ibn Imran Ad-Dubai, shi ma ya ji hadisin daga wajensa. Akwai Yahya al-Jazzar da sauransu. Ma'ana hadisin Abdullahi dan Abbas ya ambace shi ga mutane da dama. Saboda haka hadisi ne da yayi tawaturi daga Abdullahi dan Abbas. Tawatara an Abdullahi ibn Abbas. Kissa ce mashhuriya. Da yake cewa thumma raka'atayn thumma raka'atayn, zahirin hadisin yana nuna cewa yayi sallama da kowace raka'a biyu. In yayi raka'a biyu yana sallama, in yayi raka'a biyu yana sallama. Wannan shine muqtadan amfani da thumma din ma. Thumma raka'atayn thumma raka'atayn thumma raka'atayn, ya rarraba su da thumma, yake nuna cewa akwai tarahi tsakanin wannan raka'a biyu da wannan. Ya gama wannan ya sake tashi yayi raka'a biyu, ya sake komawa yayi raka'a biyu. Wannan shine zahirin nassin da yake nuna mana raka'a biyu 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 yayi. Yace salatul laili masna masna, sallar dare raka'a biyu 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 biyu. A ruwayar Ibn Khuzaima, akwai ruwaya da take cikin Sahih Ibn Khuzaima, ya fito ƙararama a cikin ruwayar yake cewa yusallimu min kulli rak'atayn, yusallimu min kulli rak'atayn, sai dai ruwayar tana da ɗan rauni. Qawluhu thumma nama hatta nafakha, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya gama waɗannan salloli kafin asuba sai dan kwanta bacci har aka ji nishin mai bacci, har yayi nishi irin na mai bacci. Sani yadda ɗabi'ar in mutum yayi bacci kana kusa da shi zaka gane yana bacci, saboda haka ji nishin sa ba irin nishi ba in yana farke. To shi kansa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yana nishi in yana bacci kamar yadda kowa yake yin nishi, sai dai shi baccinsa ba irin na kowa ba ne kamar yadda za mu gani a ruwayar da zai kawo gaba. Saboda haka yayi a wata ruwaya ma ce har sai da na riƙa jin nishin sa. Tunda kun san wani lokaci akwai duhu ma, musamman a wancan lokacin ɗakin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba haske, ba haske. Saboda haka ba lalle ya gane cewa yana baccin ba, sai daga nishin sa na mai bacci da ya ji ya fahimci cewa bacci yake. To bayan waɗannan yayi ya gama waɗannan raka'o'i sai ya ɗan kwanta. Da ya kwanta, Abdullahi dan Abbas ya ji nishin sa alamun ma har ya bacci ya ɗauke shi. Thumma atahu almunadi, sai mai kiran sallah ya zo, faqama ila salati wa lam yatawadda. Sai ya tashi yayi sallah bai alwala ba. Wannan shine dalilin kawo hadisin ababin. Wannan ƙarshen Annabi yayi bacci kuma ya tashi yayi sallah. To shin yana nuna bacci baya warware alwala kenan, ko ko a'a yana nuna ba duka bacci ba kowane bacci ne yake warware alwala ba? Na san ai mun yi wannan bayanin a baya da kashe-kashen bacci. Shi wannan hadisin abin da zai nuna maka da aka ce bacci yana warware alwala, daman bacci shi mazinna ce. Mazinna ce ta warware alwala, amma ba shine naqid din ba, mazinna ce li husuli naqid alwudu din. Yana sa a yi zaton alwalarka za ta kare, saboda talibi mai wanda bacci yayi nauyi, to wani abu zai iya fita daga jikinsa bai sani ba, musamman rihi, zai iya rihi bai san yayi ba. To saboda haka sai aka fa uqima al-mazinna maqama al-ma'inna, sai ta zama kamar ma yayi din da yayi baccin, to kuma bai yin ba, kawai a ɗauka yayi, sai a ce tashi ka sake alwala, ko da ko babu wani abu da ya fita daga jikinsa na warware alwalar. An fahimta ko? Shi yasa za ka ga kamar yadda mun ina jin an ba a manta karatu ba a baya, daga cikin wasu salaf akwai wanda in suka ta za su ce kaji wani abu daga wani, kaji rihi ko kaji na ce bai ji ba, sai tashi ya alwala, sai tashi ya sallarsa ba tare da ya sake alwala ba. Saboda haka shi bacci ba wai kowane bacci ne zai warware mutum alwala ba. Shi yasa ya kawo shi a babin da yake magana akan bacci zai warware alwala ko ba zai warware ba. Nan da ya ce summa atahu almunadi, arwaya ta gaba ya faɗi ko wane ne. Arwayar da za mu gani ta gaba ya faɗi sunansa shine Bilal ibn Rabah, ladanin manzo sallallahu alaihi wa sallama. Saboda haka sai ya zo ya sanar da shi cewa lokacin sallah yayi, sai ya tashi kamar yadda yake cikin sahihaini, Fa salla rak'atayn khafifatayn, sai ya sallaci wasu raka'o'i biyu ba su tsawo ba, waɗanda ba su da tsawo. Summa kharaja, sannan ya fita ya je ya ja sallar asuba, kai sallar asuba da shi. To waɗannan raka'o'in guda biyu su ake nufi ya yi su ba da alwala ba. An gane, ba waccan sallar ba. Waccan sallar ai mun ji cewa ya yi alwala ko wudu'an hasanan baina wudu'aini. Saboda haka wannan ita sallar raka'ataini khafifataini da ya tashi yayi, da su ne raka'atayil fajri, su ne yayi su ba tare da ya sake alwala ba. Waccan alwalar da yayi ta farko, da ita yayi waɗannan raka'o'in biyu na ƙarshe. A ruwayar Bukhari, sai almajiran Amr ibn Dinar, wanda yana cikin isnadin Amr ibn Dinar, sai suka tambaye shi, suka ce: "Inna nasan yaquluna inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tanamu aynuhu wala yanamu qalbuhu." Mutane suna cewa shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallama idan sa ne yake bacci amma banda zuciyarsa. Wato innal ayna na'imatun wal qalba yaqdhan, kamar yadda ya zo a hadisin Jabir. Idan ne yake bacci amma zuciyar a farke take, a faɗake take. To da ya suka tambayi Amr bin Dinar, sai yake cewa ya ji Ubayd ibn Umair, wanda tabi'i ne cikin tabi'ai, ya ce ya ji shi yana cewa ru'yal anbiya'i wahyun, mafarkin annaba wahayi ne. Wato yana nufin koda sun yi bacci, to baccin baya zuwa zuciya, iya ido yake tsayawa. Saboda me? Saboda in an musu wahayi a lokacin da suke bacci, zuciyarsu ta kiyaye abin da aka yi musu wahayi da shi. Shi yasa ya ce inna ru'yal anbiya'i wahyun, sai ya karanta masa inni ara fil manami anni azbahuk. Lokacin da Nabi Ibrahim alayhi salam yake ga ɗansa cewa ya gani a bacci yana yanka shi. Kaga ya yarda da abin da ya gani a bacci a matsayin cewa wahayi ne Allah ya masa yanka ɗansa. Shi kuma ya ce if'al ma tu'mar, dai kai abin da aka saka. Kaga ya kirawo abin da ya gaya masa ya gani a mafarki a matsayin umarni, cewa umarni ne Allah ya baka, don haka kace kai abin da Allah ya saka. To shine Ubayd ibn Umair yake ba da wannan ansar cewa eh, saboda su idan su ne yake bacci banda zuciyarsu, saboda a kowane lokaci ana iya yi musu wahayi, don haka akan bar zuciyar a faɗake ta yadda in an yi wahayi zuciyar za ta kiyaye abin da wahayin yake ɗauke da shi. So wannan shine hadisin farko. In kula hadisi na biyu, kusan abin da yake cikin hadisi na farko shine ya zo ya ce haddathana Muhammad ibn Yahya wa Ahmad ibn Yusuf qala haddathana Abd الرزاق qala haddathana Sufyan an Salamah ibn Kuhayl عن كريب عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: بت عند خالتي ميمونة بنت الحارث، فقام النبي صلى الله عليه وسلم من الليل يصلي، ثم اضطجع فنام حتى نفخ، ثم قال: ثم جاءه بلال فآذنه بالصلاة، فقام فصلى ولم يتوضأ. Yace Muhammad ibn Yahya ya ba mu hadisi da shi da Ahmad ibn Yusuf, malamansa guda biyu, sun gaya masa hadisin. Qala, suka ce haddathana Abdurrazzaq, mu kuma Abdurrazzaq shi ya gaya mana hadisin. Qala, shi kuma ya ce haddathana Sufyan, Sufyan ya gaya mana hadisin, shi kuma ya ji daga Salama ibn Kuhail, shi kuma ya ji daga Quraib. A wancan isnadin da muka karanta, Sufyan yana rawaice hadisin daga wa? Daga Amr ibn Dinar. Ya ji shi daga Amr ibn Dinar, shi kuma Amr ibn Dinar ya ji shi daga Quraib. Ko? Amma a nan Sufyan kuma ya ji hadisin daga Salama ibn Kuhail daga Quraib. Kaga malamai biyu shi ma sun gaya masa hadisin. Don haka ya canza ya gaya maka nan ta hanyar Salama ibn Kuhail, ya ji shi daga Quraib Maula Abdullahi ibn Abbas, shi kuma daga Abdullahi dan Abbas, ya ce bittu inda khalati Maimunata, na kwana a wajen innata Maimuna bint al-Harith, فقام النبي صلى الله عليه وسلم من الليل يصلي، النبي ya tashi da daddare yana sallah, thumma taja'a, sannan ya koma ya kwanta, fanama, yayi bacci, hatta nafakha, yayi numfashi na mai bacci. Qala thumma ja'ahu Bilal, ya ce sannan Bilal ya zo masa, fa adanahu bis salati, ya sanar da shi cewa lokacin sallah yayi.
Faqama fa salla, sai ya tashi wata sallah, ita ce sifanta ta riwayar Bukhari, fa salla rak'atayn khafifatayn, sune rak'atay al-fajr. Annabi ya sallaci rak'atay al-fajr, dan adar Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan sallaci rak'atay al-fajr a gidansa, in ya shiga masallaci sai a tada sallah kawai. An fahimta? Yakan yi rak'atay al-fajr ne a gida, ya shiga masallaci sai a tada sallah. Saboda haka sai ya yi sallah, waɗannan salloli na rak'atay al-fajr sai ya yi su, walam yatawadda, bai sake alwala ba. Insha Allah hukunce hukuncen da suke cikin wannan hadisi da za mu ambata, mas'alolin da suke cikin wannan hadisi za mu ambace su a karatu na gaba insha Allah. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, da kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.